Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan goman ƙarshe ya shigo, Annabi ya ce sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Matan shi suka ce yakan ɗaura gyaptonsa domin taron waɗannan daruruwa ɗin. Abin da ya shafi arziki, mala'ika Mika'il, Annabi ya ce shi yake kula da abin da ya shafi ruwan sama, tsirrai, duk wani abu da ya shafi ɓangaren arziki. A wannan daren Allah zai ware duk waɗanda za a sallame su a wannan shekarar. Wa amin. Damina za ta yi kyau, amfani zai yi kyau. Wani a rubuta mai biliyan kaza, wani a rubuta mai biliyan kaza, wani a rubuta mai kaza, wani a sa mishi kaza, duk a daren Lailatul Qadari. Budget da za a yi na wannan shekaran, Allah a Qur'ani ya ce a daren Lailatul Qadari Ubangiji ke yinsa. Idan aka ɗauki wannan list da waɗanda aka kasafta musu abin da aka kasafta musu, za a ɗauki list ɗin a bawa mala'ikan, shi kenan kawai ka jira lokaci. Jama'a, mun fahimta? Domin mala'ikun ai kowa da dutinsa ko? Akwai wadda su ɓangaren su karɓar rai ne, su ma a shekaran duk wadda zai mutu a shekaran za a ba su list. Wani za a karɓe shi tsakanin Gombe da Bauchi, wani za a karɓi ransa tsakanin Abuja zuwa Kaduna, wani za a karɓe shi a asibiti kaza, wani za a karɓe shi a ɗakinsa, wani za a karɓe shi a kaza. List za a bayar na wadda za su mutu a wannan shekaran. A daren za a ba da list ɗinsu, wadda sunansa ya shiga kawai sai dai jira lokaci. Jama'a, mun fahimta? To haka auren wacce da wani za a ɗaura lokaci kaza. To kaga ana wannan kasafin, ana wannan kasafin, mai kasafin kuma mai karamci ne, ai sai ka sa kokon baranka. Shi.